أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin samun waraka akan cututtuka waɗanda suke damun al'umma. To a yau ma kamar yadda muka saba, kuma kamar yadda ‘yan uwa suke yawan tambaya akan magani wanda za a haɗa a yi amfani da shi domin rage ƙiba ko kuma rage tumbi. To a yau insha Allahu ga wata fa'ida mai sauƙi wacce za a yi amfani da ita, kuma wannan fa'ida kamar yadda ‘yan uwa suke tambaya, hanya wacce za a yi amfani da ita ba tare da an samu wata matsala ko kuma wata larura daga baya ta biyo baya ba, kasancewar wasu ƙwayoyi ko kuma wasu magunguna da ake amfani da su na wannan ɓangare sukan iya jawo wata illa bayan an yi amfani da su. Wannan fa'idar fa'ida ce wacce take natural ce, wacce mutum in ya bi insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci ana samun biyan buƙata. Abubuwan da za a samu, abu na farko shi ne za a samo cucumber, sannan abu na biyu za a samo citta ɗanya, sannan abu na uku za a samo ganyen na'ana'a. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. Za a samo cucumber, za a samo ginger, sannan za a samo mint leaves. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. Da farko za ka samo cucumber guda ɗaya haka, sai a raba biyu, ba sai ka ɓare ba, za ka wanke ne kawai sai ka yayyanka ƙanana. Sannan a kawo citta a kankare ɓawon da ke bayanta, za ka samo citta guda ɗaya ne matsakaiciya, sai a yayyanka ta ita ma ƙanana. Sannan a samo na'ana'a, ita ba da yawa ake buƙata ba, akwai dai ɗan ɗauri da ake mu wajenmu don ana saida shi kamar 50-50. In aka samo na 50 ɗin za a raba shi biyu, sai a ɗau kashi ɗaya. Za a samu ruwa kwatankwacin kofi guda ɗaya, sai a haɗa da waɗannan abubuwa, sai a ɗora a kan wuta, za a tafasa shi na aƙalla minti 15 zuwa minti 20. Bayan nan in aka sauke ya ɗan huce, sai a kawo kaltufa, kaltufa kamar teaspoon guda ɗaya, sai a zuba a ciki, sai a juya, sai a bar shi sai ya ɗan huce, ba in ya yi sanyi ba, sannan mutum zai sha wannan haɗin kafin ya karya da minti 30 za a riƙa shan wannan haɗin. Kuma sannan wannan haɗi idan mutum yana da ulcer, matuƙar ulcer nashi ya yi chronic ko kuma tana yawan tashi, to wannan fa'idar kar ya yi amfani da ita, zai iya tuntuɓa domin a tura masa fa'ida mai sauƙi wacce zai amfani da ita ko da yana da ulcer. Amma wannan fa'idar in mutum yana da ulcer gaskiya kar ya yi amfani da ita. Amma in ba ka da ulcer insha Allahu za ka iya amfani da wannan fa'idar. Sannan za a riƙa yin haka kullum har na tsawon sati 2 insha Allahu, a tsakankanin wannan lokacin za a samu biyan buƙata. Sannan a yi ƙoƙari a riƙa motsa jiki ko ya yake, yana da matuƙar amfani wajen ƙona fat da kuma rage nauyin mutum ma, kuma yana rage ƙiba wacce take ba ta da kyau. Sannan a riƙa ƙoƙari ana yawan shan ruwa. Waɗannan hanyoyin insha Allahu idan aka bi za a ga an rage ƙiba fiye da yanda ba a yi tunani ba ma ta hanyar amfani da wannan fa'idar. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryenmu waɗanda muke kawowa, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin a riƙa samun sanarwa kowane lokaci muka ajiye sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magungunanmu waɗanda muka haɗa zai iya tuntuɓar mu kai tsaye ta WhatsApp ko ya kira number waya a lokutan da aka bayar. Sannan kada a manta a riƙa sharing ana turawa group na ‘yan uwa da abokanan arziki domin su amfana mu amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.